Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni ya nuna cewa an kashe kasurkumin ɗan bindiga Kacalla Sani Black a Zamfara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni ya nuna cewa an kashe kasurkumin ɗan bindiga Kacalla Sani Black a Zamfara. 'Yan sa kai ne suka fafata da 'yan bindigar suka kashe shi, suka kwato bindigogi ƙerar AK-47 guda biyu da wasu kuɗaɗe. Kafar PR Najeriya ta rawaito cewa bayan kashe ɗan bindigar, an kuma kashe 'ya'yansa biyu a fafatawar da aka yi a yankin Magama Mai Reke da ke karamar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Kacalla Sani Black ficaccen ɗan bindiga ne da ya addabi ɗan Sadau a karamar hukumar Maru da wasu yankuna na arewacin Zamfara, Kaduna da Neja da Kebbi. Rahotanni sun ce yana da daba mai yawa da suka haura 150, sannan kuma a dabarsa aka samu labarin yi wa mata fyaɗe bayan an yi garkuwa da su. A wani labari kuma, rikicin cikin gida ya ci wani fitaccen ɗan bindiga mai suna Kacalla Tukur Sharme a Kaduna. Sharme ya mutu ne a sanadiyar rigima da ta ɓarke tsakanin dabarsa da wata dabar a wani waje da ake kira Hambako da ke tsakanin dajin Rijana da dajin Kaso, wadda ya yi sanadiyar tserewar wasu waɗanda aka yi garkuwa da su. Cikin wata sanarwa da kwamishinan harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya fitar, ya ce Sharme ne ya jagoranci sace ɗaliban makarantar Pendel Baptist High School da ke Kaduna 121. Sharme ya daɗe yana addabar yankin Rijana, Millionaires Quarters, Mararraban Rido, Kujama da dai sauransu a garuruwan jihar Kaduna. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ce ta daƙile yunkuri da dama na kawo rudani a ƙasar a ƙarƙashin jagorancin wani tsohon babban hafsin sojin wanda ya taɓa kifar da gwamnatin ƙasar a yammacin nahiyar Afirka. Ministan tsaron ƙasar Muhammadu Sana, wadda ya bayyana haka a wata sanarwa wadda aka karanta a kafar talabijin a ranar Litinin, ya ce Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, wadda aka hamɓarar gwamnatinsa, ya jagoranci ɓangaren sojoji na wannan mummunan hari. Sana ya ce mutane da dama ne aka kama sakamakon nasaba da wannan shirin, ciki har da Ahmed Kinda, wadda tsohon kwamandan runduna ta musamman. Damiba ya yi juyin mulki a watan Janairun shekarar 2022, inda ya kifar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Roch Marc Christian Kabore. Watanni 8 kawai ya yi a kan karagar mulki, shi ma aka kifar da gwamnatinsa a wani juyin mulki da kaftin ɗin soja mai shekara 30 Ibrahim Traore ya yi. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.